Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa, masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji yadda ƙasar China ta gargaɗi Japan akan Taiwan. Turƙashi, ko menene dalilin da ya sa ƙasar China ta gargaɗi Japan akan wato al'amuran Taiwan? Sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilin. Sannan kuma ku ji halin da ake ciki akan wannan gargaɗi da ƙasar China ɗin ta yi. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika, ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Ofishin jakadancin ƙasar China da ke Tokyo ne ya bada wannan gargaɗin bayan wata ziyara da wasu gungun 'yan majalisar dokokin Japan suka kai ƙasar Taiwan a wannan makon, ciki har da tsohon ministan tsaro Shigeru Ishiba, ɗan takarar da ake hasashen zai iya zama firaministan ƙasar nan gaba. A ranar Juma'a, China ta gargaɗi Japan kan cewa ta kuka da kanta idan har ta yi katsalandan ga shirin da Beijing take da shi game da Taiwan, tsibirin mai cin gashin kansa wanda Beijing ɗin ta ɗauka a matsayin lardinta da ya ɓalle, wanda kuma dole ne wata rana ya sake haɗewa da babban yankin, ko da kuwa a wato da ƙarfin tuwo ne idan ta kama. Ofishin jakadancin ƙasar China da ke Tokyo ne ya bada wannan gargaɗin bayan wata ziyara da wasu gungun 'yan majalisar dokokin Japan suka kai ƙasar ta Taiwan a wannan makon, ciki har da tsohon ministan tsaro Shigeru Ishiba, ɗan takarar da ake hasashen zai iya zama firaministan ƙasar nan gaba. Ishiba, ɗan jam'iyyar Liberal Democratic Party, ya ce shugaban ƙasar Taiwan Lai Ching-te da Japan suna da ra'ayi ɗaya na wanzar da zaman lafiya a mashigin Taiwan ta hanyar ƙara tsayin daka da turjiya kan ta'addancin ƙasar China. Ishiba ya yi wannan tsokaci ne a wani taron manema labarai a ranar Laraba a ma'aikatar harkokin wajen Taiwan a ƙarshen ziyarar 'yan majalisar. Bayan ganawarsa da Lai a ranar Talata, Ishiba ya shaida wa manema labarai cewa ɓangarorin biyu sun tattauna sosai kan kaucewar rikici da China, wadda wasu ke fargaba tana iya mamaye Taiwan kamar yadda Rasha ta yi wa Ukraine. Tsohon ministan tsaron ya ƙi faɗawa manema labarai yadda Japan za ta mai da martani idan yaƙi ya ɓarke a mashigin Taiwan. To masu sauraron mu, wannan kamar yadda kuka ji shine takaitacce kuma wato gamayyar rahoton da muke tafi da shi akan wannan gargaɗi da ƙasar China ta yi wa Japan. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da kawo zaman lafiya a ƙasashen duniya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka, Sahihiya Hausa TV. Haka zalika, muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam.